'Yan sandan jihar Kano na shirin ɗaukar mataki game da abin da ya faru a ƙaramar hukumar Rano da ke jihar, inda wasu fusatattun matasa suka kai farmaki ofishin 'yan sanda suka banka masa wuta. Hakan ya biyo bayan matakin da hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar ta ɗauka, inda ake zargin DPO da kansa da dukan wani mutum wanda ake zargi da aikata laifi yayin yi masa tambayoyi da tuhuma, wanda hakan ya bai ga rasa ransa. Wannan ne ya fusata 'yan gari suka fito suka yi mummunar zanga-zanga wacce ta bayi ga wato abin da ya faru. Duba da fitintunu na matsalar tsaro da suke addabar Najeriya, musamman a yanzu da suke ƙoƙarin dawowa da ƙarfi, duk da cewa sama da shekaru 10 ana ta ƙoƙarin daƙile matsalolin tsaron, amma kuma ta kowace fuska matsalolin na ƙara gangamowa. Imam Yusuf Obajana ya ba da shawarar gwamnati game da matakai na daƙile waɗannan matsaloli waɗanda suke barazana ga aminci da zaman lafiyar Najeriya. Bari in gabatar muku da takaitattun bidiyoyi, ɗaya mai kimanin minti 4 wanda a cikinsa aka zanta da wanda yake gano daga cikin mutanen ƙaramar hukumar Rano. Bidiyo na biyu mai kimanin minti 7 wanda a cikinsa Imam Yusuf Obajana ya ba da wannan buɗaɗɗen sako zuwa ga hukuma game da matakai na magance matsalar tsaro da shawarwari masu kyau.
Har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da sara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa a gari. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kaheji, sun yi kaheji, yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu, sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari shine jami'an hukumar 'yan sanda bayan sun kai shi, an kai shi gaban DPO, an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka na kawo wuƙa a police station wadda ta kai da cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce gagarin kuna Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shine suka cika titi, suka tafi har wajen police station suna jefe-jefe da sauran waɗansu abubuwa dai marasa daɗi, wadda su ma 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. To har Allah ya ba yaran da suka zo da suna da yawa sa'a har suka farma cikin police station, da har sai sanadiyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu gurare da motoci da suke ciki waɗansu abubuwan da sun ɗau wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su.
Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni?
To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su.
To bayan samun rauni an samu rasa rai?
A'a, gaskiya bayan wancan da ake zargin cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa. Sai dai su kuma sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu wadda ta kai da cewa har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da sara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano.
Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan?
To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa sun shirya tim domin tohowa Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho. Kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman area abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti, kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin, kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru.
Ku yanzu me kuke so a yi muku?
To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu.
Na farko, muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki. Idan abu ya faru irin wannan, ba abu ake ƙoƙarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu. Ya kamata a sanar da su halin da ake ciki, ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka burgudu aka koma gefe. Idan haka ya zama wajibi su ma ɓangaren jami'an tsaro, idan irin wannan abu ya faru, su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma ƙoƙarin harbi ko wani abu irin wannan a dakatar, a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro, su san hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane, ba da ƙarfin tuwo ko kuma a ce za a samu irin wannan matsaloli ba.
Kiran da muke da shi da gwamnati, kira da gwamnati a dunkule, wannan bala'i yana cin rayuka, wannan bala'in yana cin rayuka masu tarin yawa, kuma bala'in yana ɓarnatar da dukiya masu tarin yawa, kuma wannan musibar tana ƙara sanya mutane fa a cikin bala'i. Ya kamata gwamnati ta san wannan. Ba mu ce gwamnati ba ta yi ba, tana yi, amma ki ƙara. Ya kamata a ce zuwa yanzu in tsakani da Allah ake lamarin nan, a ce wannan lamarin ya zama tarihi ta koto wani ɓangare daga cikin bangarori, in ma ta ɓangaren sulhu ko kuma ta ɓangaren karya kashin bayan duk wani azzalimi. Inda gaske gwamnati take, ya kamata a ce bayanin ya zo ƙarshe zuwa yanzu. Sannan abu na biyu, mutanen da ake kashewa musamman a gabashin nan, irin Sokoto, gabashin Sokoto, Katsina, Zamfara da makamantansu, kaje za ka ga gidaje ba adadi waɗanda an kashe iyayen mazan gidan, yara ne ƙanana ga sunan ba uwa ba uba. Akwai malamin da ya ba mu labari, ya ga wani yaro ɗan shekara 7 aka kawo mishi, ina babanka? Ya ce an kashe shi. Ina mamanka? Ya ce an kashe ta. Ina ƙane ko babanka? Ya ce duka gidanmu a gabana aka yanne su, aka yi musu yankan rago. Shi kaɗai yaron nan ya tsira. Yanzu wannan yaron idan ya girma, wannan tarihin tana nan a kan shi. Duk abin da yaron ya zama, za a yi mamaki? Ba za a yi mamaki ba. Saboda yaro a ce a gabanka a kashe mamanka, a gabanka a kashe babanka, a gabanka a kashe wa ko ƙanin mahaifinka, ka ce duk mutanen gidanku an musu kisan ƙare dangi a gabanka, kuma ka girma Allah maka tsawon rai. To abin da zai yi maganin waɗannan yaran da za su taso a cire musu damuwa a ransu shine kira da gwamnati a riƙa neman irin waɗannan yaran, gwamnati tana ɗaukan su tana musu gata, a tabbatar da sun samu karatu mai kyau, a tabbatar da sun samu rayuwa mai kyau, kuma na kowane ɓangare. Idan aka shiga rigage aka samu yaran Fulani waɗanda iyayensu an kashe su bisa zalunci ko kuma an kashe su bisa adalci, to yaran ai ba su ci ba, ba su sha ba, a ɗebo su, su a kai su a je a sa su a makarantu su yi karatun addini da na zamani, za a samu gyara. Amma yaran da ake bari a daji daga sanda aka fara wannan matsalan zuwa yau, a lokacin da su 'yan ta'addan ba su da ƙarfi, ana bin su gidajensu ana musu yankan rago, ana musu kisan gilla, yaran su ƙananan da suka girma wasu su fa su ne yanzu suke addaban mutane. To lokacin da aka kama iyayen aka kashe su, kamata su 'ya'yan sai a ɗauko su, sai a kai su gwamnati, sai a kai su manyan gari, sai a kama gida yadda ake boarding school, sai a sanya su a makaranta, sai su yi karatun addini, sai su yi karatun zamani. Idan suka girma, abin da ya faru da su yana kwakwalwarsu na ɓacin rai da baƙin ciki, wannan aya da hadisi da suka sani za ta yi guiding ɗinsu, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun zama mutanen kirki. Ko da za su furta maganan, za su furta ne a babin ba da labari da rashin jin daɗi, ba wai don su ɗauki fansa ba. Nan na baku labarin ɗan ta'addan da ya yi harama, ya ce ya yi alkawari tsakanin shi da Allah sai ya ɗauki fansan mutum 300 cikin Hausawa 300. Wani laifi aka masa? Ya ce shi ne an kashe wan shi, an kashe ƙanin shi, an kashe baban shi, duka akan idan shi. Yan sa kai sun kawo samame, shi kenan sai aka kama, sai aka kashe su a gaban shi. Shi sai ya tsira, sai je ya shiga ƙungiyar ta'addanci. Sai ya ce wannan abin da aka mishi ba mutum uku aka kashe ba, ya ce to mutum uku suna daidai da mutum 300 da zai ɗauki fansa a kansu. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da wani daga cikin malamanmu na sunna.
Ya samu namba suka yi communicating, ya mishi wa'azi, ya karanta mishi aya, ya karanta mishi hadisi, ya nuna mishi mahimmancin haƙuri da yafiya a musulunci. Ya ce wallahi malam, cikin mutum 300 yanzu na kashe kusan mutum 70, saura kusan mutum 230 in cimma adadin da na tsara. Amma wannan wa'azin naka da na ji, mutum 230 sun kuɓuta, insha Allah na yafe musu. Yace kuma na bar tafiya. So to wa'azi da kuke gani yana tasiri. Duk mutumin da aka bar shi kuma babu karantarwa, babu wa'azi, ba abin da ba zai yi ba, komai ma zai iya yi. So saboda haka kiran da muke da shi da gwamnati kenan, ko da 'ya'yan 'yan ta'adda ne aka kashe, to su 'ya'yan ai ba 'yan ta'adda ba ne, sunan su 'ya'yan ɗan ta'adda. To kaga su ba 'yan ta'adda ba ne. To da haka su sai a ɗauke su, sai a mutunta su, sai a inganta su, a inganta rayuwarsu. Su ma 'yan ƙasa ne, a ba su tarbiyya, a ba su ilimi, a ba su kulawa. Haka nan a cikin gari wanda ake samun an je an kashe su cikin mutanenmu, su ma 'ya'yansu a kula da su. In ba haka ba, ɗan bahaushen da aka kashe baban shi, aka kashe maman shi, aka kashe 'yan gidansu a gaban shi, tarihin tana kwakwalwan shi, ba zai manta ba. Duk ranar da ya samu dama, in ba karatun addini ba karatun zamani a kwakwalwarsa, ran da ya samu dama to zai yi ta'addanci sama da wanda aka yi masa. Sannan mutane na biyu, kaga mutanen da ake kama su, a ce an kama mutum an anshi miliyan kaza an sake shi, to muna kira da gwamnati irin waɗannan mutanen su ma in suka dawo a taimaka musu. Wani jari yake da shi, wani ya ban wani labari jiya ko ɗazu, yake cewa an kama wani ɗan garin su, kasuwanci yake na ƙarfi na talla aka, kwata-kwata jarin bai wuce naira 600,000 ko 700 ba, aka ce sai an kama miliyan 1.5. Haka aka ɗauki abin da ya mallaka na jarin gaba ɗaya aka siyar, aka yi karo-karo, aka haɗa wannan kuɗi aka kai aka amso shi. Ya ce da ya dawo kasuwancin ya gagara tun da babu jari, bai riga ya miƙe bai, yana gaban miƙewa ne, dole sai ya koma gida, tunani ya canza masa. In ka gan shi kwakwalwar ta so ta samu matsala. To wannan in ba taimakon Allah, in ya zama yana da wani ɓangare na kaso na ilimin addini kwakwalwar shi ba, daga nan tunanin shi fa sai ta canza, sai zama wani abu daban. To irin waɗannan mutanen, har in aka ji cewa mutum an kama shi, an biya kuɗin fansa, an sako shi, ba shi kenan gwamnati kuma ta ce ba ruwanta ba. A binciki irin waɗannan mutanen, a riƙa taimaka musu. Nawa ka biya aka sako ka? Miliyan 3, gwamnati ta baka miliyan 2 ka rage zafi, ko da asirrance ne. Ƴan uwanka suka hada, wani lokaci daga gidan mutum aka sayar, wani lokaci gidan gado nasu gaba ɗaya za a sayar don a kai kuɗin. Idan aka sai da wannan gidan aka kai kuɗin, to bayan jibi gata ya su kuma mutanen rayuwarsu zai kasance? Kaga sun shiga wahala. Ɗan ƙasa ne kuma dama daga cikin aikin gwamnati akan waɗanda take shugabanta, idan al'umman ƙasa suka shiga matsala na tattalin arziki, gwamnati ta taimaka musu. Suka shiga matsala na ambaliyar ruwa, gwamnati ta taimaka musu da kayan gini su gina gidajensu. Suka shiga matsala na karyewan kasuwanci da jari, gwamnati ta taimaka ta ba su jari don su tada kasuwancin. Duk wannan responsibilities ne na ainihin gwamnati akan ainihin al'umma, na al'umma kan gwamnati. Dole ne a kula da wayannan, wanda idan gwamnati tana ƙoƙarin balancing na adalci, ba ɓangare ɗaya za a riƙa kallo kawai ba, ana kallon sauran bangarori, to wallahi tallahi za a samu gyara da izinin Allah. Sannan abu na gaba, addu'o'in nan da muke faɗi jama'a yana da matuƙar mahimmanci kuma yana da tasiri, kar mu yi wasa da shi. A ci gaba da yin addu'a, Allah ka taimake mu, mu a musulunci da musulman Najeriya da musulmin Amerika da.